Babban hedkwatar rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta yi watsi da rahoton da wata kafar yaɗa labarai ta yanar gizo ta wallafa, wanda ke zargin cewa wasu sojoji na shirin tayar da bore saboda rashin gamsuwa da albashi, allowance allowance da kuma yanayin walwala. A cewar rundunar, rahoton ba shi da tushe balle makama, kuma an shirya shi ne domin tayar da hankula da kuma lalata martabar rundunar sojin ƙasa, musamman a wannan lokacin da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa shugabancin rundunar ya sanya walwalar jami'ai da iyalansu a sahun gaba, inda ake ci gaba da aiwatar da gyare-gyare da shirye-shirye daban-daban domin inganta albashi da allowance da kuma kula da lafiya, gidaje da walwalar iyalan sojoji da ke bakin aiki da kuma waɗanda suka yi ritaya. Haka kuma rundunar ta ce ana biyan haƙƙoƙin jami'ai cikin tsari tare da ɗaukar matakan da suka dace domin tallafawa sojojin da ke kan ayyukan tsaro a yankunan da ke fama da rikice-rikice. Rundunar ta yi kira ga kafafen watsa labarai da su riƙa bin ƙa'idojin aikin jarida tare da tabbatar da sahihancin bayanai kafin wallafawa, domin kaucewa yaɗa jita-jita da ka iya jefa jama'a cikin ruɗani. Ta kuma buƙaci 'yan ƙasa da su yi watsi da rahotannin ƙarya, tana mai jaddada cewa sojojin Najeriya na nan daram cikin haɗin kai da biyayya ga doka domin kare tsaron ƙasar da rayukan al'umma. Yazid Aliyu, daga sashen Hausa na FBN International.